Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. A cikin shirin Mu Tattauna mukan tattauna batutuka ne da suka shafi al'amura daban-daban, walau addini ne, siyasa ne, a'a ko kuma al'amuran yau da kullum. To yau a cikin shirin za mu tattauna ne batu da ya shafi harka ainihin ta siyasa insha Allahu rabbi. Kuma a cikin shirin muna tare da Honorable Ɗantani Tiyo Zuru. Honorable, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barka da shigowa.
Yawa, barka dai.
To madalla. Za mu so ne mu tattauna dangane da abin da ya shafi wakilci da kuma jin daɗin jama'a a mazaɓarka na Zuru, Danko Wasagu, Fakai da kuma Sakaba, wanda ɗan majalisa wanda yake wakiltar ku a mataki na tarayya, wato Tukura, yake jagoranta. Wasu mun samu wa'insu rahotanni dangane da abin da yake fitowa daga ainihin bakin al'umma. Wasu suna nuna rashin jin daɗi, wasu kuma suna nuna gamsuwarsu. To shi yasa muke so mu tattauna tare da kai, kasancewa kai ka fito daga wannan yanki ne. Idan muka duba, akwai wani bidiyo ma da muka gani a social media na wani bawan Allah da ya fito yake wa'insu maganganu marasa daɗi akan shi Tukura da ainihin makamantansu. To amma kafin mu ɗaura, bari mu ɗan saurari kaɗan daga cikin bayanin da shi wannan bawan Allah yake yi, alabashi muka dawo sai mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Masu kallon mu, ga wannan.
Useless leader, rashin unhwanin ga kullum ƙara bayyana ya kai, tabarbarewa mulkin ga kullum ƙara bayyana ta kai. Wallahi tallahi, da ka san bakin ciki, kai da kanka ya kamata ka zo ka cika takarda ta resigning, saboda baka da unhwani ga kowa, baka da unhwani ga mutanen yankinka. Kai unhwanin gudana ya rage ma ga mutanen yankinka shine bakin rai. Baka da aiki sai bakin rai ga rayuwarka. To ta yaya za ka tara mutane? Baka da kowa wallahi, ko garin ku, yankin ku baka da kowa, unguwar ku baka da kowa, dan an tabbatar da ko makwautanka baka taimako.
To barkanmu da dawowa. Honorable, yaya kake kallon wakilci da kuma, zan iya cewa kake kallon wakilci da ake yi a yanzu a mazaɓar Zuru da ko Wasagu, Fakai da kuma ainihin Sakaba, wanda yake gudana a ƙarƙashin shi Kabiru Tukura?
To jama'a, assalamu alaikum. To da dai ya fara wakilci, yanzu kusan babu wakilci. Kuma duk abin da wannan bawan Allah ya faɗa a faifan bidiyon shi ya ma rage wasu. Domin Kabiru ba wakili ba ne, ba adali ba ne, bai ma san darajar mutane ba, bai kuma san yadda zai mu'amala da mutane ba. A wautar shi da tunanin shi da jahilcin shi da rashin ya kamata shi, yana tunanin ko kuma wasu 'yan ƙalila mutane za su iya sa a zaɓe shi. 'Yan ƙalilan da yake tunani za su iya sa a zaɓe shi, wallahi ba za a iya zaɓen shi a kansu ba. Al'umma, na gode ma mai girma gwamnan jihar Kebbi da ya ce karon ga halin kai kai ka. To za mu zuba gani mu gani idan halin zai kai shi. Bai da kyakkyawan mu'amala da kowa face waɗanda yake tunanin suna iya neman mishi alfarma. So saboda haka Kabiru suna ne kawai na wakili, already yana wurin, ba da za mu yi haka Allah ya kaddara, amma mu da wakilcin da babu, domin bai yiwuwa kuna da ɗan majalisa a madadin mutanen Zuru da Wasagu da Fakai da Sakaba Local Government na Zuru Emirate da ke jihar Kebbi yake wakilta, amma a ce ba ka iya kiran shi domin ka gaya mai wani hali, ko kuma ku yi shawara, ko kuma jama'a su yi shawara da shi, ko su gaya mai bukatunsu, ya ɗauki wayarsu baya ɗauka.
To zan so in sani, shin kuna ganin akwai rashin gamsuwa ne daga ainihin al'umma? In akwai, me yasa?
Abin da nake so in gaya maka, na mun dai sha maganan nan da kai, kuma an yi lokacin da muke tunanin da yana yi, ban sani ba ko wani abu yake gudugo da shi da yanzu yake ya koma A matsayin tsagera bai ɗauka ko bai jin magana kowa ko kuma yana takama da wani abu ne, ba mu sani ba. Ai lokacin da yake kimanta ai mun yaba shi. Da ya zo yanzu bai kimanta kuma dole mu sa idanu mu gaya ma jama'a wannan ɗan majalisar namu yanzu da shi da babu wasu ɗaya. Babu gamsuwa, Alhaji Salisu, wanda mutane suka zaɓe ka ya kasance da cewa a halin yanzu babu wanda za ka iya saurara, hatta da EXCO na local government da na ward da sauransu, kowa kuka yake a kanka. To wani irin jagoranci kenan?
A matsayinka na ɗan siyasa daga yankin wannan yanki da muka ambata na Zuru, Sakaba, Fakai da Danko Wasagu, menene babban ƙalubale da yankin ke fuskanta a yanzu?
Babban ƙalubale wanda yake duk wanda ya san yankinmu na Zuru, duk da dai mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya jajirce, ya yi muna abubuwa gwargwado iyakan shi, kuma yana son jama'a su san cewa ajizi ne, kuma ya zo ya cimma ɗimbin matsaloli. Amma wallahi mai girma gwamna yana ƙoƙari a yankinmu na Zuru fiye da baka tunani, amma matsalolin Zuru sun yi yawa waɗanda yake ko da mai girma gwamna ya zo babu wata hanya tilo wadda za ka yi tafiyar minti 30 hankalinka kwance, gabar da yamma, kudu da arewa babu ta, duk yankin Zuru gaba ɗaya babu ta. Kai tafiyar minti 10 baka faɗa rami babu. Amma kaga mai girma gwamna ya zo an ɗauko hanyar koko, kuma akwai hanyoyin da ya ba da ayyukansu. To kaga alhamdulillahi, to mukan so a samu irin ci gaba a haka. Sannan shi talakawa yakan so duk wanda yake wakiltar shi ya kasance cewa duk sanda zai lalabe shi zai saurare shi, ko da ma ba biyan buƙata. Idan za ka saurari al'ummarka, to mutanenka za su ji daɗin cewa ai na kira wani kuma ya saurare ni, ko da ma ba za ka yi abin da yake buƙata ba.
A honorable, ban sani ba ko shin akwai wani ɓangare da kuke ganin ya kamata a gyara a wajen hulɗa da jama'a?
Ƙwarai, ƙwarai da gaske, most especially shi Kabirun, domin mutum ne wanda ya samu kanshi girman kai, wanda yake ni na san ba haka mahaifin shi yake ba, na san ba haka mahaifin shi take ba, na san ba haka kakan shi yake ba, na san ba haka kakan shi ta mace take ba. To ka ɗauko akan abun duniya, kuma jama'an nan da su kake takama, to ka zo kuma ka butulce musu, to kuma kana son ka dawo su zaɓe ka ta ina, ta yaya? Ka dai ji faifan bidiyon wancan, ban ma san shi ba, ban san sanda ya shirya faifan bidiyon shi ba, amma ka ji abin da yake faɗi. So kaga wanda yake idan mutum ya zo, ni fa allurar ga gaba ɗaya da ake kalma biyu ce. Duk wanda ya an mutum yau zai ce ma ne yana nema ka bashi, kuma kalma ɗaya biyu ce, akwai ko babu. Wane ina da wane, don Allah ka yi haƙuri, babu, amma in kana da rabo nan zuwa gaba zan baka.
To dangane da wannan bayani kai ne, baka ganin kila ko akwai rashin sadarwa tsakanin wakili da ainihin mutanen mazaɓarsa?
Ban gane sadarwa ba.
Irin kila akwai communication gap kenan da Hausa da Turanci.
Babu shin ya wuce mutum ka haɗu da ɗan majalisar ka ya ce maka sa number ka a wayar shi, ka sa ya yi flashing, ya yi saving, ka yi saving, a ce ya kasa kiranka? Ni ina daga cikin masoya goya bayan shi a da, wanda kuma na inda na sani da na goyi bayan shi, ban taɓa waya da shi ba tun da muka exchange number da shi. Duk wannan yaba shi da na yi da komai da komai, ban taɓa yi mai waya ba ko ban taɓa yi mai text ya yi replying ba. Duk yaba shi da na yi da abubuwan da na yi a baya, bai taɓa responding to my text ba, ko kuma ni in flashing ɗin ko in kira shi ya kira ni, ba mu taɓa ba. To ire-ire mu sun yi a ƙirga.
To me kuke ganin ya kamata a ce wakilai sun mai da hankali kai domin samun goyon bayan jama'a?
The same thing. Ina ganin ka taɓa ganin faifan bidiyo na ɗan Sadau, wani ɗan maki, the same ɗan majalisar wakilai mawakiltar yankin ɗan Sadau.
Wanda aka je aka
Wanda aka yi da ya sha hannun 'yan sanda ya bugu. Duk a irin haka an zaɓe ka, ka mai da mutane abun ƙazanta, kana jin warinsu, ba ka son su iso kusa da kai, kuma da bazansu kake rawa a can. To don Allah ka gaya min yadda za a ƙulla mu'amala. Amma za ka iya zaunawa cikin talaka, ka ci abinci da shi, ka sha ruwa da shi, ka zo in ₦10 ke gare ka, ka hito da ita, ka yi ce ga ₦10, ka ware mutum kaza ka ba su, kaga wane an bashi, amma don Allah kai ka yi haƙuri. Abun ga biyu ne, Akwai akwai, babu babu, domin duk mai wadata mu sai Allah. Baka isa ka wadata kowa ba, amma kyakkyawan mu'amala tana da daɗi. In ka ga dama ma kana iya ware layi guda curkut na kiran jama'a ka ne. In ka ga kira, ka san mutanen ka ke kira ka, ka kira wani, da Allah kai haƙuri, kai haƙuri, wani kai haƙuri. Sanda kake meeting sai ka ɗan sa ta a fly mode. Kuma akwai ajizanci. Kuma tun da ka shigo siyasa ka san wani sai ya zage ka, wani kuma sai ya yaba ka. To dole ka ɗauki zagi da yabo, dole ka ɗauki haƙurinsu.
Idan da za a ba ku dama, wani sauyi za ku kawo?
Sauyi ai ma mun riga mun kawo, domin ɗan majalisarmu da ke jiran gado, Honorable Bashir Suleiman Bajida, Turakin Fakai, wanda jiya jiya ko shekaran jiya ya so takardar fom ɗin shi na tsayawa takara a wannan kujera na majalisar tarayya mai wakiltar Zuru da Kosaku da Fakai da Sakaba. In Allah ya yarda sauyi ma ya riga zo, shi zai sauya wannan Kabiru Ibrahim Dukura da ke jin warin mutane, da yake kyaman mutane. In Allah da wannan Bashir Bajida ɗin zai maye gurbin shi, canji zai fara na asali in Allah ya yarda.
Masu kallon mu, kun ji da muka zanta da Honorable Dantani Dio Zuru, wanda muka tattauna da shi a cikin wannan shirin, kuma ya ba da shawarwari ga ainihin shugabanni, musamman ma wakilai da suke ainihin wakiltan al'ummarsu na mazaɓansu. To muna fata shawarwarin da ya ba da an ji kuma za a yi amfani da shi. A nan kuma ka kawo ƙarshen shirin. Salisu mu nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV a channels ɗinmu a Facebook, TikTok, Instagram, YouTube da kuma ainihin sauransu. Haka masu kallon mu a tashan satellite na Zango TV, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open the door when you pick up, and you.